KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
A me za ka iya ce mana ta yanayin ma'auninsu idan za a auna akan mizani, a ce yau a ita sabuwar tafiyan nan da shi mai girma gwamna, ko da kaddara a ce ba kan kujerar mulki yake ba, ta ya kake ganin yanayin ma'auninsu zai kasance?
To, da farko dai ita sabuwar tafiya ba ta da wani ƙarfi. Aka ce sabo, ina wani ƙarfi yake? Babu. Maganar kuma ma'auni da kake magana tsakanin shi mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da kuma shi wancan kanzagin na sabuwar tafiya, ai bambanci a fili yake. Tarihi kawai za mu koma. Mai girma gwamna an shaide shi tun kafin ya hau kan karagar mulkin gwamnan jihar Kebbi. An shaide shi da alkhairi. Mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai son in ka kawo damuwarka wacce zai iya share maka hawaye, ya share maka hawaye. Mutum ne mai son ya shiga cikin al'umma, a zauna a yi hira da shi, a tattauna al'amura na yau da kullum. Yana ƙaunar al'umma. Shi kuma a tarihin shi wannan ba haka yake ba. Wannan abu ne a fili, al'umma sun san da wannan. Abu na biyu kuma, za ka ga kyakkyawar alaƙar shi mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu tun a lokacin da bai samu damar hawa kan karagar mulkin gwamnan jihar Kebbi ba. Mutanen da yake tare da su a wannan lokacin, har yanzu da nake wannan magana suna nan yana tare da su. Idan ba girma da arziki ba, me ke kawo wannan? So in ka koma ɓarayin shi kan zagin sabuwar tafiya, ba wai waɗanda suka taso tun da ba, waɗanda ma ya siyasa da su ba da daɗewa ba, mutum nawa ne suka bar shi? Kwana kwanan nan kana ji ɗaya daga cikin waɗanda yake ji da su ya bashi ya koma tafiyar mai girma gwamna. Girma da arziki za ta kawo wannan? Kana fahimta? Yanayin kimanta jama'a, sauraren jama'a ba ɗaya ba ne. Shi wancan kanzagin abin da yake tunani kowane lokaci, duk mutanen da suke bin shi suna bin shi ne sabida ya ba su kuɗi. Alhaji, kuɗin nan tarihi yana faɗan yaushe ka same su, in har ma kana so a faɗa maka an sani. Ƙauna take sa a bi ɗan siyasa, ba kuɗi ba. In kuɗi ke sa a bi ɗan siyasa, mai girma gwamna ba za a bi shi ba a lokacin da yake takara. Amma mutunta jama'a, kimanta jama'a, darajanta jama'a, mu'amala mai kyau da mai girma gwamna yake yi da al'umma, shi sa har yanzu jama'a shi suna nan tare da shi, kuma abubuwa suna tafiya yadda ya dace. To idan mutum ya rasa irin wannan mutuncin kuma ya ce shi zai ƙalubalanci mai irin wannan mutuncin, wani ƙarfi yake da shi a sabuwar tafiya? Ba wani ƙarfi, kasada ce kawai.
Wani kira kake da shi da za ka yi wa matasa na sanin inda ya kamata a ce sun dosa sun komai da hankali a kai?
To, kiran da zan yi ga matasa shine kada su sake a rusa masu ruhewar ɗaka ba a gina masu tauri ba, domin suna da ilimi kuma suna da hankali, hankalinsu alƙalinsu. Kuma irin wannan ne yasa yau na fito ina irin wannan maganar. An riga an wuce wurin. Yanzu maganar a zo a yi mana handama da babakere da wata yaudara da iya magana ba shi ba ne. Idan ba ka tare da mu matasa da al'ummar jihar Kebbi kafin buƙatar ka ta taso, lokacin da buƙatar ka ta taso wallahi ba za mu yi ka ba. Ko a wani mataki, mataki na takarar majalisar jiha, mataki na takarar majalisar tarayya, ko na kan kujera kowace iri ce, idan kana da shirin kai takara a jihar Kebbi, to ka shirya alkhairi, ka tara tarihi na alkhairi, to zai zo maka da sauƙi lokacin da kace kana son wata kujera. Abu na biyu, matasa su riƙa kula da waye damu da su, waye damu da damuwarsu, waye ke sauraron su. Idan ka ce kai ka yi karatu, kana da ilimi, kana da takardu, kaga kenan ka san amfanin karatu, to me zai hana ka dawo su matasan ka gina su akan irin abin da ka ginu a kai? Sai dai ka ce 'ya'yanka kawai su ne masu daraja, su za ka ɗora kan irin turbar da kake, amma 'ya'yan talakawa gabaki ɗaya ba kowa ba ne. Wannan shi kuma menene? Idan ka ce 'Ya'yanka da na talakawa duka ɗaya ne. To in gurin da 'ya'yan talakawa suke karatu, a ga ɗanka a nan yana karatu shi ma. Gurin da 'ya'yan talakawa suka tsaya ana taro, a ga ɗanka a wajen ana taro tare da shi. Kana fahimta? Amma lokacin da ka keɓance 'ya'yanka, ka ba su wani special treatment saɓanin wanda kake ba wa talakawa, wannan ya nuna ko dama ka samu akan shugabantar al'umma, ba za ka taɓa yi musu, ƙwarai da gaske, ba za ka taɓa yi musu adalci ba, domin ba talakawan ba ne a rayuwarka, 'ya'yanka ne da waɗanda kake so da kai karan kanka su ne a rayuwarka. Wannan kuma ba adalci ba ne. Abu na uku, matasa ina kira gare su, su sani sha'ani na siyasa, ko kana malami na addini, ko kana ɗan kasuwa, ko karatu kake na boko, ko kana kan wata kariya, baya nuna babu wata gudunmuwa da za ka badawa a siyasar jihar ka. Don jihar nan dai ba mu da wata jiha wacce ta wuce ta. Dole ka fito inda ka ga ya kamata ka yi magana, ka yi magana. Dama ce akwai ta. Yanzu irin wannan kasadar, sai a ce kawai kowa ya shiru, an shigo da sabuwar tafiya, sai a ɗauki kara da kiyashi. Waɗanda ba su san jagororin sabuwar tafiyar nan ba, ba su san halayensu ba, sai su bi su ido rufe, sai an je an faɗa kwatami, sai a zo ana da na sani. To ire-iren wannan, a gurin kasuwancin ka matashi, ka kalli menene gwamnati ta yi, ka taimaki gwamnati wajen kiyaye wannan abin kar ya lalace. Idan kai ma'aikaci ne, me gwamnati ta yi a makarantar da kake, ko a ofishin da kake, ko a ma'aikatan da kake, ka ba da gudunmuwa wajen ganin wannan abin ya inganta kuma ya samu tasiri, domin gwamnati ta taimaka, kai ma ka taimaka ma gwamnati domin tasirin ya ɗore. Kana fahimta ko? Idan watakila kai manomi ne, gwamnati ta taimaka da harkar noma, ka riƙe wannan layin na noma kawai, amma ka je ka yi noma. Idan ka yi noman, ka taimaka wa gwamnati. Idan kuma kai ɗan siyasa ne, to ka tsaya ka yi siyasar da kyau, kuma ka yi siyasar mai manufa. Mu mai girma gwamna bai koya wa mabiyansa zagin kowa ba. In ma kai baya jin daɗi, amma kuma bai hana wa kowa fitowa ya faɗi abin da yake na gaskiya ba, kuma ko akan wane ne. So saboda haka ina kira ga matasanmu a jajirce, mu ne manyan gobe. Ko an ƙi ko an so, matasa su ne manyan gobe. Idan muka tashi muka tsayu da ƙafafunmu, mai sana'a ya sana'a, mai karatu ya yi karatu. In siyasar kake so, ka shiga siyasar a dama da kai. A fannin addini, ka tsaya ka koyi karatu, ka tsaya kuma ga gaskiya, ka yi aiki da karatun, inda kuma gaskiya ta zo kuma ka faɗe ta. Kullun ya amalu ala shakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kamar yadda malamai suke faɗa, kowa ya tsaya fannin da yake, amma a inda kake ɗin nan, ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka taimaki gwamnati, kuma shi ne za a haɗa a ce gwamnati ta yi kyau. Idan ba a samu wannan collective aiki ba, to za ka ga gwamnati nan ta samu tasgaro, ko ba laifin jagorori ba ne, laifin al'umma ne magoya baya. So ina kira ga matasa da ma al'ummar jihar Kebbi gabaki ɗaya, maza da mata, mu farka, mu gano cewa Allah ya azurta mu da wannan gwamnati wacce take tausayin talakawa, mu ma mu goya mata baya. Lokacin da muke neman ta, ta zo ta same mu kuma ta yi rescue namu ga abin da muka kai mata koke. To lokacin da take neman mu, to mu ma fa a ji mu. Ko da jin mu yana nufin ɓacin ran wani, to fa a ji mu. Shi sa na faɗa maka cewa wannan kiran mun fara shi da faɗakarwa da kuma ankarar da al'umma akan muni da illar da wannan sabuwar tafiya za ta kawo mana a jihar Kebbi. An samu haɗin kai, za ta zo tana so ta tarwatsa su talakawa, tun da manyan kansu ya haɗu. Idan talakawa kansu ya haɗu, ai kaga tafiya ta zama ɗaya. Amma idan suka shigo, suka ja wannan, suka ja wannan, suka yaudare su da irin yaudarar da suka saba, halinsu na jari hujja, to kaga za su kawo wani tarnaƙi. Da wannan muke kiran al'umma, kowa ya natsu, ya kwantar da hankalinsa, ya kalli al'amura yadda suke tafiya da kyau, a ci gaba da ba wa gwamnatin jihar Kebbi goyon baya, kuma a ci gaba da yi mata addu'o'i na fatan alkhairi.
To alhamdulillahi, Comrade, a gurguje kafin mu rufe tabarmar shirin namu. Kai masoyi ne ga gwamnatin jihar Kebbi kuma ga mai girma gwamnan jihar Kebbi baki ɗaya. Sannan kai mai fashin baki ne akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi ita karan kanta. Wani irin sako kake so ka isar da shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da kuma ita jam'iyyar APC karan kanta?
Sakona zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi shine, na farko, ina masa fatan alkhairi. Na biyu, ya kwantar da hankalinsa, ko in ce ya ci gaba da kwantar da hankalinsa. Al'ummar jihar Kebbi muna nan tare da shi, matasa muna nan tare da shi. Duk abin da ya kamata mu role ɗin duk da ya kamata mu yi playing, za mu yi playing role ɗin nan domin mu tabbatar da cewa mun ba shi goyon baya. Ni Comrade Yusuf Umar Kofar Kola card carrying member ne na jam'iyyar APC. So jam'iyyar APC a jinin mu take, dole mu yi kishin ta. Duk wani wanda ya ce zai kalubalanci jam'iyyar mu bisa son zuciya, to dole mu kalubalance shi ko shi waye. Ita kuma jam'iyyar APC, abin da ta yi a fili yake, ba a buƙatar sai an yi wani fashin baki a kai. In ka fita cikin jiha, tun daga babban birnin jiha ka fara yawatawa, za ka ga ayyukan alkhairi waɗanda aka samu ƙarƙashin wannan jam'iyya mai albarka ta APC. So su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da natsar da al'umma, kuma su ci gaba da jagorancin nan da suke mana, mun gamsu da shi. Duk inda za mu yi playing role, za mu yi namu playing role yadda ya dace, insha Allah.
To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai, kamar Yusuf Umar Kofar Kola, musamman da ka ba mu lokacinka kuma ka ziyarce mu a nan Kauran Gwandu Online Television, inda muka tattauna da kai kuma kai muna fashin baki musamman akan abin da ya shafi a sabuwar tafiya. Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu tare da Comrade Yusuf Umar Kofar Kola kenan. A madadin ni Bello A Dalijan da na shirya na gabatar tare da abokin aiki na Adeshina, ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadarin al'amura ya sake zagayewa da mu. Masu
Akwai wani abu?
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu.